السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala yi daidai da 17 ga watan Zulqa'ada, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 4 ga watan 5 miladiya 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana mu daga cikin wannan makaranta tamu mai tara albarka, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi, littafin Imamun Nawawi mai suna Arba'una Hadis. Taken karatun namu kuma shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan shine darasinmu na 96 insha Allah. Ba mu gushe ba hallau muna alhadisu tasi wal ishirun, hadisi na 29, hadisin babban sahaban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala, yake cewa qultu ya Rasulullah akhbirni bi amalin yudkhilni aljannata wa yub'idni minan nar. Mu'adh ya ce ya manzon Allah, ba ni labari, ga ya muni, saboda kai kadai Allah ke ma wahayi. Wani aiki ne zan yi Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da ni aljanna? Wani aiki ne zan yi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ni daga wutar jahannama? Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya Mu'az, laqad sa'alta an azimin. Mu'az, kai tambaya wadda take tambaya mai girma, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alaihi. Sai dai yana da sauƙi ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe ma. Allah ka samu daga cikinsu. Menene za yi Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi aljanna ya nesanta shi daga wuta? Sai ce ta'budullaha, ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, wala tushriku bihi shay'a, kada ka kuskura kai haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a wurin bauta. Wa tuqimus sala, sai ka tsayar da sallah, wa tu'ti zaka, sai ka bayar da zaka, wa tasumu ramadana, sai ka azumci watan Ramadan, wa tahujjul baita, sai ka yi aikin haji idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hore ma. Thumma qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya Mu'azu, ala adulluka ala abwabil khair? Mu'azu, bazan gwada maka ƙohohin alkhairi ba? Sai annabi ya ce as-sawmu junnatun, ya kai Mu'azu, azmi kariya ne, wasadaqatu tudfi'ul khati'ata kama yudfi'ul ma'un nara, sadaka tana kankare zunubai kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Yace wa salatul rajuli fi jawfil layl, da kuma sallan mutum a cikin dare. Thumma tala hadhihi al-aya, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta wannan aya ta tajafa junubuhum anil madaji. Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai su ne suke janye jikinsu a kan shinhudinsu su je su gana da Allah subhanahu wa ta'ala.
Har sai da annan Muhammad sallam ya kai hatta balaga ya amaluna, har sai annan Muhammad sallam ya kai inda Allah yake ba da cewa ya amaluna. Wanda aya tana magana ne suna roƙo Allah subhanahu wata'ala a hali guda biyu, suna roƙon Allah suna masu kwaɗayin rahama Allah subhanahu wata'ala, suna roƙon Allah kuma suna masu tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala, saboda mi? Saboda zunubin da suke aikatawa. Muna fahimta ko? Sai sun maƙala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi, ala ukhbiruka bi ra'sil amr wa amudihi wa zirwati sanamihi, ya ma'azu, bazan baka labari ba, bazan gaya ma menene kan wannan al'amarin baki ɗaya ba, da kuma ginshikin shi da kuma ƙololuwar shi. Qultu bala ya rasulullah, sai ma'azu ya ce ƙwarai ya manzan Allah, ina so a gaya mini. Ƙala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ra'sul amril islam, kan wannan al'amari baki ɗaya tushen shi shine musulunci, wa amuduhu sala, ginshikin shi kuma shine sallah, wa zirwatu sanamihil jihad, ƙololuwa a cikin shi shine mi? Shine jihadi. Sai ya ce ala ukhbiruka bi malaki zalika kullihi, ma'azu bazan gaya ma wanda ke mallake da wannan al'amuran baki ɗaya ba. Qultu bala ya rasulullah, sai ma'azu ya ce ƙwarai ya manzon Allah, ina so a gaya mini. Fa akhadha bi lisanihi, sai annan Muhammad sallam ya kama halshen shi, wa qala, yake cewa kuffa alayka hadha, ya kai ma'azu ka kiyaye wannan. Qultu ya nabiyallah, sai ma'azu ya ce ya kai annabin Allah, wa inna la mu'akhidhuna bima natakallamu bi, daman Allah zai kama mu da abin da muke magana. Fa qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sakilatka ummuka ya mu'az, ka ya mu'azu kai dai baka fahimta. Wa hal yakubu an-nas fi an-nari ala wujuhihim, daman akwai abin da ke sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kiho mutane a cikin wutar jahannama, aw qala ala manakhirihim, ko kuma Allah ya sa su takaran hancin su, illa hasaidi alsinatuhum, face abubuwan da harsunan su suke aikatawa ba. Muna fahimta ko? To wannan shine ƙarshen wannan hadisi insha Allahu ta'ala, wanda wancan karatun namu mun tsaya kan wannan gaba ne wadda take mana bayanin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma Ma'azu, ala ukhbiruka bi ra'sil amr, bazan gaya ma kan wannan al'amarin baki ɗaya ba. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mishi ra'sul amril islam, kan wannan al'amarin baki ɗaya ai shugabansu shine mi? Musulunci. A gulguje musulunci huwa istislamu lillahi bitauhid, shine mutum ya sallama ma Allah subhanahu wata'ala baki ɗaya ta hanyar bauta mishi shi kadai, wal inqiyad lahu bita'a, sannan ya me ake cewa ya tsarkake Allah subhanahu wata'ala ga dukkan wasu naƙasu da sauransu, ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Sannan wal bara'atu min shirki wa ahlihi, sannan mutum ya barranta daga shirka da kuma masu yin ta. Muna ji da kyau, ka barranta da shirka da kuma masu yin shirka, wannan shine ake ce ma musulunci. Kenan shi musulmi ya sallama rayuwar shi baki ɗaya ne zai yi ta gwalgwadon umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da aka tambayi Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ya ne halayya manzon Allah yake? Sai Aisha ta ce halayya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine alqur'ani. Muna fahimta ko? To sabanin mu musulmin yanzu ko ba haka nan ba ne ba, komi yadda muke yi daban, kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu, kuma babu shakka manzon Allah ya isar da sako sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa annabi ya ce na bar ku akan haske guda biyu, wanda hasken nan ba yadda za a yi mutum ya ɓace daga cikin wannan sai hallakakke. Miye ka bar mana? Sai annabi ya ce littafin Allah da kuma shiriyata. Muna fahimta ko? Shi yasa duk wanda kaga ya sabka daga kan layi ko ya kama hanyar bata, to ya bar wannan abubuwa. Kina ana son musulmi ya sallama rayuwar shi baki ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Ya zamana komi za ka yi kadiba menene Allah ya ce a nan ɓangaren, menene Allah bai ce ba. Muna fahimta ko? To yan uwa, Wannan shine musulunci. Sannan in kana musulunci dole sai ka barranta da shirka da masu yinta. Muna fahimta? Dole sai ka kyamaci shirka, dole sai ka kyamaci wanda suke shirka. Muna fahimta? Wa bada'a bainana wa bainakum al'adawatu, ko ba haka nan ba, wal baghdha, har zuwa yaushe? Hatta tu'minu billahi wahada, har sai kun yi imani da Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Muna fahimta? Wannan shine haƙiƙanin musulunci. Ba za ka taɓa samun musulmai na ƙwarai ba suna haɗa kai da kahurai, ba za ka taɓa samun tantagaryen musulmi ba suna jibintar lamarin kahurai, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwwakum awliya. To Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana imanin. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mishi wa amuduhu salah, ginshikin wannan addini kuma shine sallah. Muna fahimta ko? Kaga dai ginshiki ai babu shi gini faɗuwa yake ko? Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tsakanin bawa da kawurci shine sallah. Duk mutunan da ya bar sallah da gangan, to wannan mutunan ya bar musulunci. Shi yasa Umar ya ce babu rabo a musulunci ga duk mutunan da ya bar sallah. Ba abin da ke da kima a cikin wannan addinin namu bayan kalmar tauhidi kamar sallah. To ba abin da al'umma wannan zamanin suka wulaƙanta bayan tauhidi da sallah. Muna fahimta ko? Har dama dama azumi tunda tare ake ai ana yi koko, aikin haji shi ma ana yi koko, zakka kuma in kaga dama kai, in kaga dama ka kai. To amma sallah kowa yana yin yadda ya ga dama, tauhidin ma kuma kowa da kalan nashi ko? Wannan ya ce Allah ne abun bauta shi kaɗai, wannan ya ce a'a bayan Allah ma za ka iya neman taimakon wani ko agajin wani, wannan ya ce a'a Allahn uku ne, wannan ya ce a'a Allah biyu ne, wannan ya ce a'a kowa ma Allah ne ko? Kuma shi ma maganar tauhidi yake ko ba haka nan ba? To kun ga wannan duka kowa ya kama hanya. Sannan sallan ma kowa kallar tashi yake, kowa kallar tashi yake, musamman musamman mata cikin gida, musamman mata, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yi marhama. Za ka iya ganin mace ta kewaye gari gaba ɗayan shi, wata hutsararra har rawa sai ta yi wurin biki, amma sai ka tarra ta tana sallah daga zamne ko? Kuma in an ce ba ta da rabo shikenan an zage ta. Ai rashin rabo ya kare kanki. Wannan sallah da mutane sun san kimarta, sun san darajarta, wallahi da ba su wulakantar da ita ba. To amma rashin sanin kimar sallah yasa al'umma suke wasa da ita. Sallah ita ce ginshiki ta wannan addini ba. Da Allah yanzu misali a ce wannan ɗaki in babu ginshiki zai zamna? Bai zaunawa. To haka fa in baka sallah ko kana wasa da sallah, to haka musuluncin ka yake. Mutum ya bar sallah guda ɗaya tak da gangan, malumai saɓani suke wai arne ne ko musulmi ne. To ina ga wanda yake sai ya zaɓa, ina ga wanda yake yau yayi gobe kai yayi. To Allah ya shirye da mu. A taƙaice da yan uwa, duk wanda ke son addinin shi ya tsayi da kyau, to ya kiyaye sallah. Muna fahimta? In mutum ya kiyaye sallah, insha Allahu ta'ala al'amurkan shi za su daidaita kuma rayuwar shi za ta yi kyau. Wace sallah? Wadda manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wadda kaga malamin unguwarku ba ko kuma babanku ko kuma kakanku na yi. A sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar ita ake so mutum ya tsayar da ita, tunda annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wazirwatu sanamihil jihad, ƙololuwa kaiwa mataki na ƙarshe a cikin wannan addinin shine mi? Shine jihadi fi sabilillah, shine mutum ya sadaukar da rayuwar shi dan daga kalma Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Musulmi ba za su gushe ba cikin ƙasƙanci har sai sun yi jihadi. Muna fahimta? Annabi ya ce masahabbai an kusa al'ummar duniya su yi jakanku. Ya Rasulullah ba mu da yawa. Annabi ya ce kuna da yawa. To me yasa? Annabi ya ce kuna da son duniya da tsoron mutuwa. Ko? Me yasa? Tsoron mutuwa yasa da an bar jihadi. Amman sahabi la haula wala quwwata illa billah. Shi yanzu wai ƙoƙarin da yake wai ya za a yi Shi rayuwar shi ta ƙare a nan. Sun san duk wanda rayuwar shi ta ƙare wurin ɗaga kalma Allah ba wanda ya ci riba kamar shi. Muna fahimta? Haba malam, mutum yana shahada, ji haka ji shahada ake cewa, ai ka san ba al'amarin wasa ba ne ba. Mutum yana yin wannan ya samu aljanna, zunuban shi kuma Allah subhanahu wataala ya yahe mishi. To malam, kai da aljanna take kiran ka, me za ka jira da wannan duniya da rigingimu suka yi yawa a cikinta? Ka ɗauki kisa sahabin nan Julaibi koko malam, ga amarya an kawo mishi tawa an goyaya. Ga amarya an kawo mishi, ya shiga zai tafiya wurin amarya, ji ana kira hayya alal jihad, a zo a tahi daga kalma Allah. Ya ce tau, amaryan nan dai Allah ne ya bani, kuma yanzu gashi can yana kira na. Ha malam, wannan zamanin wanda ma bai da amarya cewa zai kawai haka dai in je inda ƴan rayuwar ta in je in ƙarar da ita can wurin. Ango malam, ango an kawo amarya, bai ga amarya ba, an ce jihadi, ya ba da leda a kai mai amarya, shi ya tafi. Ya ce Allah da ya bashi matan ne ke kiran shi. Kalli yadda sahabbai suka girmama lamarin jihadi. Kawai ya tafi wannan jihadin, amaryar da bai gani ba kenan. Yana can yana gwabzawa da arna makiya Allah, makiya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce ana neman gawa, annabi ya ce bai ga dan uwan shi ba, aka ce wane ne? Annabi ya ce Julaibi. Sai aka shiga neman gawar shi. Ko da aka je ya riga ya kwantar da wasu maza da dama, sannan aka kwantar da shi. Annabi ya ce kai wannan namu ne. Ana nan sai annabi ya kawo da kai lahiya. Annabi ya ce mata aljanna ne kowace ta rugu sai shi sai shi. Kai kuma nan ai guda ɗaya ma yanga take ba ko gaba haka nan ba ne, ta karkace ma kai. Kana ta ai haƙuri tana a'a ni ba ni sa wannan abu. To kashe can malam. A Allahu akbar. To haka da wannan aya ta sabko, sari'u ila magfirat, sahabi Umar al-Ansari ce ya Rasulullah, sari'u ila magfiratan min rabbikum wa jannatul arda haka ardu ya Rasulullah, wayya za a yi? Allah ce ku yi gaigawa zuwa ga gafara Allah da aljanna wanda girmanta yahi girman sammai da ƙasai. Yace ya Rasulullah, ya zani in samu wannan aljanna? Annabi ya ce ai aljannan nan tsakaninka ne ita da rayuwarka. Yana cin ɓarin dabino mai ruwa, ya ce ya kasa haƙura ya cinye dabinon ɓarin, ya ce ya wurgi da ɓarin ya shiga hilin daga aka kashe shi. Kayi malam, mutuwa hilin daga sai namiji. Eh, mutuwa hilin daga sai namiji. Amma daga an ce ar malam kaga maza suna gudu. Kalli annan Muhammad sallami, addinin ma addinin jarumai ne ba na ragaye ba ne. Ya ce ya Rasulullah, idan mutum ya zo zai kwaci dukiya ta, annabi ya ce kakka bashi sai inda ƙarinka ya ƙare. To ya Rasulullah, in ya kashe na, annabi ya ce ka yi shahada. Allahu akbar. In wani kashe shi, annabi ya ce ka kashe banza. Amma sai kaga ƙato kamar wane ya ce wa ya amshe mai salula can ya zo yana haba malam, kai ma riki wani abu koko.
Yan bindiga biyu ko uku sun saura diga.
Shi ne wallahi mutuwar zuciya ce da tsoron mutuwa da san duniya. Kawai malam a gwabza nemi taimakon Allah, kai da kan an ce in ka mutu aljanna kai, to me kake ji ma tsoro? Me mai daɗi wannan duniya? Zuciyoyin mu su halka. Shi yasa Khalid bin Walid ya ce kai malam matsoraci bai ba. Ya ce malam na shiga surkukiya, na shiga lungu-lungu wurin da mutuwa ke yawo, amma da Allah bai yi tawa can ba, ban mutu ba, gani zani mutuwa a gidana. Khalid bin Walid, Khalid bin Walid, haba malam, maza kenan. Ya ce kai, ce malam matsoraci bai ji daɗi ba. Malam ka je ka karanta tarihin bawan Allah na annabi da kanshi cewa yake Saifullahi al-Maslul ko takobin Allah zararre Khalid bin Walid malam. Wa ai daga an ce ar maza sun shiga. Haba malam, kai sahaban nan. An zo an ce alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum, tsoro za su ji. Fakhshawhum.
Me Allah ya ce musu? Fa zadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ah, shi yasa wallahi nace 'yan Niger haƙi sun yi imani da Allah, haƙiƙanin imani. Wallahi yau haran shi mi da Allah. Horon shi mi. To dai matsalan munafikai suka yi yawa cikin mu. Wannan muna bara muna karuwa, in kuma kaji kai da kai ake to da kai ake, ni dai ban kama sunan ka ba koko. In ka zuciyarka ta kada to kana cikin munafikan ka tuba kawai. Wallahi munafikai suka yi yawa. Amma mu yi imani da gaskiya, Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan dami bi idnillah. Allahu akbar. Kai manzo Allah shi kadai ya zo da addinin nan, yanzu ina ne babu shi? Malam Khalid bin Walid shiga ke takobi suke inuwa. Allahu akbar. Kai akwai sahabi Barra wanda daman Umar yana ya nada Khalid bin Walid ce hin in ha aka je ka ku yarda ku ba Barra ya zama shine komanda wannan yaƙin. Aha. Ko da aka je Khalid bin Walid ya ga an gwabza an gwabza, dan shi Barra ka karanta tarihin shi ka gani, shi dama in aka zo ko a rai ne ko a mutu. A shi soji ne wanda babu rekile a ce wai a yi rekile akwai salon yaki, a'a matahi kawai. Ka san menene ko imani ne suka yi da abin da manzon Allah ya gaya musu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mu yanzu muna shakka ne, wallahi sai yan kaɗan daga cikin mu. Yo wani haɗage wannan ma ya kasa yi, gemun ma ya kasa bari dan ka a gan shi a ce yana koyi da manzon Allah. To wannan zaka magana jihadi? Kullum yana bayan matar shi. Allah saka mutu can, ba shi kenan ba. Malam musulmi duk zuciyoyi sun mutu. Musulmi ka taɓa ka ji duk layu ga gugu, Allah ya ce tashi in taimake ka, ba dole zuciyarka ta mutu da tsoro ba. Wa yoni duk bokayen duniya ma ina tsoron su ba na Nijar ba, wallahi ba da tsoron su. Yomi suke da ta ya za a yi su ba su ji tsoron sun kahurce ma Allah ba ne ji tsoron su. Koko baka ji abin kumiya ba an ce kwanakin ci aljanu sun kawo dai san ko turwa san kasu wannan maciyata ne jiki aljanu sun yi kowa ciya ma a cikin su. To kai ka kahurce ma Allah baka ji daɗi ba, me amfanin rayuwa? Ko Umar ya ce in kuka naɗa baraha ko a rai ne ko a mutu. Ko da aka naɗa shi ko la haula wala quwwata illa billah, an ce ya tashi shine kawai jagoranci wannan yaki. Mai ruwa ya ce shi dai sai da ya daga kai ya gan shi can tsakiya arna, bai sanya aka yi shi bai da kasa an ɗauke shi an talla shi. To kowa ya ta kan shi, to kai ga kuma nan can an je to shamde kin baki ɗaya. Ko shamde ba ta ake cewa da yake ba soyi ba ne ne. Indai kun gane to shikenan shine shugaban tawagar baki ɗaya. To kai yanzu ka gan shi can wurin, daga an gama da shi an gama da ku. To shine sahabin da aka zo ana neman ya za a shiga wurin Musailamatul Kazzab. Kayya an danna koha ya ce wai an kasa shiga, ce kai ku ɗauke ni ku yi haka a jujjuya a tilla ni ciki, ya ce zan buɗe muku koha insha Allah. Kai yanzu ko nan a liƙe malam, a bar matasa irin su wane da su wane nan ciki a sanyo ka, ai malam za a sauya ma halitta ciki ya mintattuka. Amma minal mu'minina rijal, malam wallahi imani ne suka yi. Kawai ya ce a tallashi, kuma aka tallashi ya buɗe ƙofa, an samu sara ina ji sama ga 70 da wani abu a jikin shi, don hada makamai. Mu kuma yanzu mutum ɗaya da wuƙa ma in ka zo shi kenan sai ce masa ajanu, ko ba haka nan baka duka ya ta cin mutuncin ka wuƙa guda mu shiga kawai. Bai rabon ganin baɗi ya gani. Wani ya ce anya ba ta ba, wallahi magana ce ta gaskiya. Ta ya za ka tsaya wani ya zo ya ci mutuncinka ko ya wulaƙanta ka? Kaga daga cikin illolin demokarasi, in ɓarawo ya shigo gidanka ya make ka, ya make banza, ba uban da zai ma magani. Haka ne? In kuma ka make shi a riƙe ka sai ka mai magani. Wannan shari'a sai an ce ma ta mahaukata ce, ba ta masu hankali ba ce ba. Ko dabbobi ya dace a samu wannan, ba wai mutane ba masu hankali. Mutum ya shigo gidanka ya ci mutuncinka, ya ci mutuncin iyalanka. Kuma wai yanzu in Allah ya baka dama ka sheme shi, sai a ce ka mishi magani. Ko in kuma ya sheme ka sai a ce to shikenan, ka je ka yi declaration. Ai na haƙura mu haɗi can kawai. To malam, mu kama addininmu.
Muna fahimta ko? Mu yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana. Shi yasa kalla annabi ya ce mai son ya ga dan aljanna yana tahiya ya zo ya ga Talhatu bin Ubaidillah. Malan sara aka kai ya ba da hannun shi ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ranar nan muna karatu ana magana jihadi, wuta ta kama fat, mazan duk suka yi tance to malam ina za a jihadi, kuran fa ba wani abu ba. Wannan in ka ga mutane za su mutuwa kai sai ka kwashe shi baki ɗaya su ta yi a ci gaba da yaɗa kalmar Allah. Nan ya fara fas fas malam ko da wuta ta kama wani har ya ƙetare kwalta, malam lahiya ce wai shi ya ga ana gudu bai ma san me aka yi. To wannan mazan za su jihadi. A malam Rabi ai kana tuna ko? A to malam mutane ne. Allah ka shirye da mu, Allah ka ƙara mana imani. Kalla irin su sai ba malam mace malam ta shiga sarar da aka muta a wani ruwa ya an ce fa hannu zai shiga inda aka sara mata wuka, amma da ta shiga horon nan ya ƙetara zai kai ga manzon Allah, daga zama bai same ta ba, ta miƙe ta sake ba da rayuwarta. Mu matan mu yanzu saboda bakin ciki ko kaza ba su iya yankawa, ko ba haka nan ba ne ba, amma ta iya faɗa da kishiyar ta kulli da kulli. Amma tana kallo ka zaka ko akuya ka ko tumke ka sai ta mutu, wai ba ta iya ci munafika, kuma in an yanka ita ce gaba wurin ci. To kaga duka wannan ba tarbiyya ba ne ba ne na musulunci. Hatta layyanan da ke tahowa an samo shirya magabata mata suke yanka abin yankan su. Mina ne shi yasa ka gani mata yanzu Allah kiyaye, in dai kaga barawa ya shigo gidanka to kai kawai ya aikin ka ba ƙoƙari guda za ta yi ta ihu kawai, wayyo jama'a, wayyo jama'a. Amma wani wuri na ga iko Allah, ɓarawo ya shigo gidan, mai gidan ya kama shi da kokowa, ya hau ta kanga, ya ɗauki wuƙa yana sara mai gidan a kai. Matan mai taɓariya mai turmi, wallahi sai da suka buge ɓarawon nan. Ga mijin jini na zuba a kan shi, amma su kuma sun sumar da wannan ɓarawa, ba su bar shi shi ma ya tafi ba. Amma in sai baturi aka armuto dama sai dai in ka mutu ta da sai sai ya ta yi declaration a shigo gida a shome ka. To akwai ma mata jarumta, kamawa take. Yanzu macen nan sai ba da ta tashi ta kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, likita ce, su ne suke kama mazajen da suka ji ciwo hilin daga suna musu magani. Amma da ta rikice ita ma ta rikide ta kama ta shiga tana ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Yakin da aka je manzo Allah ciwo ha aka hidda mishi haƙori, aka sare ta malam, aka kai ɗiyanki an zo an kashe wani ɗanki, ta ce wani ya mutu, ta ce ya labarin manzo Allah, ce ai ɗanki ma nabi an kashe shi, wai ina manzo Allah, ce ɗan na ukun ma an kashe, wai ta ce a ce manzo Allah yana raye, ta ce to kowa ma ya mutu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko mu yanzu to shi yasa kuka ga wannan halin da muka shiga na kaskanci, saboda mi mun yi sakaci da wannan tun daga saman ma har ƙasa. Dan yanzu wannan maganar da ake ta jihadi, wani ma ya ce ta'addanci ne ake ko? To kai ne dan ta'adda. Mu addinin mu bai karantar da mu ta'addanci ba, ko ba haka nan ba ne ba. Sheikh Salih Al-Fawzan sai yake cewa wai al-jihadu fi sabilillahi azza wa jal, abin da ake ce ma jihadi dan daga kalma Allah, sai yake cewa wa huwa qitalul kuffar li ila'i kalmatillah, shine yaƙin kahurai dan daga kalma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa izalati shirki wal kufri min al-ard, ana jihadi dan a kawar da shirka da kahunci a ban ƙasa. Muna ji? Kenan jihadi ana yin shi ne dan daga kalma Allah. Ana yin jihadi ne dan a kawar da shirka da kahurci a ban ƙasa. Shine manufa na yin jihadi. Yace li anna Allah khalaqal insan li ibadatihi. Ai Allah ya halicci mutum ne kaɗai dan ya bauta mishi, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Allah ya ce ya halicci mutum da aljani Ba dan su yi komi ba sai dan su bauta mishi. Fa idza abadu ghayra Allah, kaga idan mutane suka shiga bautar wani wanda ba Allah ba, suka riƙe yan bori, suka riƙe bokaye, suka riƙe laya, suka riƙe guru, suka riƙe duk wani shirme da hayaniya, me za a musu? Fa innahum yuqatiluna hatta yarji'u ila al-islam. Allahu akbar. Za a yaƙe su har sai sun dawo zuwa ga musulunci. Ba da iri karatun nan ko ba haka nan ba. A to, wani ba daga nan in ya fara nasarin shi shikenan ya ma malam kaji fa, duk wanda ya bar bauta Allah subhanahu wa ta'ala, to aikin musulmai ne su je su dawo da shi ami a ƙarƙashin bauta Allah subhanahu wa ta'ala, amma inistata, haƙƙin suna da iko akan wannan. Muna fahimta? Haƙƙin musulmai suna da iko. Yanzu misali sai a ce musulmin Niger suna da iko su yaƙi Horanshi ko su yaƙi Amerika ko su yaƙi Rasha. Muna fahimta ko? To sai su yaƙe su. In kuma ba su yi ba, Allah zai kama su, Allah zai tambaye su, Allah zai kaskantar da su, zai kunyata su, zai wulakantar da su. To yanzu kai ɗan Nijar ka ce za ka iya yaƙi da Amerika ko da Rasha ko da Faranshi. Alaƙar ta kama da Allah baka gama gyara ta ba, duk layu ne ga gugunka, ko ba haka nan ba ne ba? Amma shi yasa Allah ya ce fa'idu lahum masatatun min quwwa, ko ku yi tanadi iya gwalgwado, ai tanadin makamai dan me? Dan daga kalma Allah subhanahu wata'ala. Muna fahimta ko? Sai mala ya ce wa idza lam yastati'u, in fa ba su da iko, to fa innahum yasbiruna ila an tahsul al-istita'atu, sai su yi haƙuri su zamna har lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama, sai su yi amfani da wannan abin da suke da. Mun gane? Yanzu misali ba mu da ikon yin jihadi ko? To za mu ci gaba da karantar da mutane addini. Mun gane? Za a karantar da mutane addini, matasanmu su rinka shiga ƙauyuka da birni, masu kuɗi su zuba kuɗinsu a shi a yi karatu, a ɗaga kalmar Allah, a yi ta yi sannu-sannu. Sannan kuma lokaci guda muna tunanin ya za a samu makamai, amma ƙarƙashin jagorancin shugaba na musulmai. Ba wasu kawai su ware wani su koma can cikin daji ba su ce suna jihadi, 'yan tasha ne, ba jihadi ba suke. Musulunci bai kar shi yasa mutane ku bar kiran wannan mutanen wai le jihadist, a ba jihadist ba ne ba, kawai bandi ne. Shikenan bandi ne, ba wani jihadi da suke. Dan in kana kiran su da kalmar jihadi, kana tuguman musulunci da ya karantar da banna ne, ko ba haka nan ba ne ba? To musulunci kuma bai karantar da banna ba, musulunci zaman lahiya ya karantar. Kai musulunci ba a yaƙi sai an shelanta muku, sai an muku talla, ko ba haka nan ba ne ba? To su ko mahi yawancin su suna horma mutane, suna zina da matan mutane, suna kashe mata, suna kashe yara. To ina jihadi yake? Suna kama mutane su ce sai an ba su kaza su, ina jihadi yake? Haka musulunci ya karantar? Wane ne shu? Duka ba musulunci ba ne ba. To kaga yanzu ba mu da iko, to sai mu yi abin da muke da iko, shine mu yi ƙoƙarin neman gyara alaƙar mu da Allah subhanahu wata'ala. Muna fahimta ko? Sai yake cewa kenan in dama ta samu ha sai a yi yaƙi. Muna fahimta? A yi yaƙi a ɗaga kalma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yaƙi yake cewa fa yuqatilunahum min ajli maslihatihim. Kai ku sani wa duk jihadin da kaji ana ta magana ai kaza ai kaza, ana yi ne saboda maslaha na su kahura. Kamar ya ana yin maslaha saboda mi? Sai yake cewa fal muslimuna yuqatiluna al kuffara min ajli maslahati al kuffar. Musulmi suna yaƙar kahurai ne saboda maslaha su kahura. Meye maslaha? Li ikhrajihim min al kufri ila al iman, dan su tseratar da su, dan su kawo su daga kahurci zuwa musulunci. To ai kaga maslaha su ce ba maslahan mu ba, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa sai in mutum ya san daɗin imani, ya san daɗin musulunci, zai gane wannan. Daga mi ya ce wa minaz zulumati ila nur, saraba su da duhu na zalunci, duhu na shirka, zuwa ga haske na imani, zuwa ga haske na mi? Na tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nari ila jannati, su ƙetaro da su daga wata zuwa aljanna.
Dan me? Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umirtu an uqatala an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, ya ce Allah ya mun umarni in yaki mutane har sai sun shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Duk wani wanda ba musulmi ba ya halitta a yaƙe shi a maido da shi kan musulunci, amma ƙarƙashin jagorancin shugaba na musulmai. Muna fahimta? Ba ƙarƙashin jagorancin wasu ba wanda ba su kan hanya. Malam ya ce ku sani musulmi suna yin jihadi ne ba don komi ba saboda wannan maslaha ta suka hore su zo su shigo musulunci. Yace walaysa tama'an fihim aw ragbatan fi safki dima'ahum aw akhdhi amwalihim. Musulmi suna wannan yaƙi ne, suna yin jihadi ne ba don kwaɗayi ba, ko kuma san su zub da jini na wanda yake ba musulmi ba, ko kuma kwaɗayin abin da ke da kwai hannunsu. Muna fahimta? Jihadi ba ana yin shi ba ne don a samu kuɗi, ba ana yin shi ba ne don jini ya zuba ƙasa kawai. A'a, ana yin jihadi ne saboda ɗaga kalma Allah, ana yin jihadi ne saboda a ceto mutane zuwa ga bauta Allah subhanahu wata'ala, saboda a ceto su su zo su shiga aljanna. Ba ana jihadi ba ne don a samu kuɗi ko don a kashe mutane. Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takunu fitna wa yakunu dinu lillah. Allah ya ce a yaƙi duka wa'annan, kamar yadda Allah wani wuri yake cewa mi wal fitnatu ashaddu min al-qatl, ko min al fitna na ai shine ashirku billah. Allah ya ce a yaƙe su har sai ya kasance duk inda musulmi suke da dama Allah ne kaɗai ake bauta ma. Muna fahimta? Shi yasa duk inda Allah ya baka dama ka yi amfani da damar da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Kaga matarka tana shan carbi kace Allah ya ƙara miki imani sai da mai ƙarfin imani, amma me zai hana ki da hannu? Ta ce to ai carbin ma addini ce. To in ma dai addini ne manzo Allah ya koyar da ai da hannu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kin ga sai ki zaba ga dai wanda manzo Allah ya wa'anga, kuma na ji malaman garinmu da malaman garin ku suna cewa ai da carbi babu lahi, amma shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi da hannu ne. Muna fahimta koko? Ai carbin ma yanzu mata still ne suke da su ko? In ta sa bakin hijabi sai ta nemo farin carbi wanda mai kamar calculatrice ko? Still kawai ake, in ta sa ja ta nemo ja, in ta sa tsanwa ta nemo tsanwa, still ne kawai, ba wani abu suke. To wai in ba rena hankali ba ta ya za a yi malam ya haya mutum yana jan carbi kuma kuna hira da shi? Mace ta zo kasuwa tana ciniki da mai shago kuma tana danna wannan calculator sai ta ga hannunta. A? To ka gani? Sannan ibada fa ana son ka yi ta ne tsakaninta da mahaliccinka. So yake sai an gane shi yi yake yi. Da gaske ne ka laɓe can ka yi ta yi mana tsakaninka da mahaliccinka ne. Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu. Sai mala yake cewa wal jihadu zurwatu sanamul islam. Ku sani jihadi a wai ƙololuwa ne, wata daraja ce, wata ɗaukaka ce da Allah subhanahu wata'ala yake yi. Me yasa yake cewa li'annahu yadullu ala quwwatil islam? Jihadi yana nuna ƙarhin musulunci ne. Muna fahimta? Allah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ya saukar da suratul Rum yake mai albishir ko alif lam mim gulbatur fi adil ardi wa min ba'di galib, har sai da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da annabi ya ce ga da ya sara dutsen ne ya ce ya ga ayi galaba kan me Kisra ya. To ka gani suna da mi, suna da yaƙini. Sannan wannan jihadin ƙarhin musulunci yake nunawa ko ƙarhin musulunci, a ce wa'ancan wa in kuka taɓa su wallahi suna da kaza suna ko ba haka nan ba ne. To yaƙi dan zan ba ne, amma musulman wannan zamanin duk kwana suke sai yan kaɗan, hatta larabawan. Ka yanzu in ka ce za ka ce mama anya akwai wanda yake larabawa son duniya, san amori wannan rayuwai, ko ba haka nan ba ne ba, wallahi sai kaɗan daga cikinsu. Kuma kaga wannan ɗabi'a ne na Yahudawa. Annabi ya ce kai mi nike da duniya? Yace kai ni misali na da duniya kamar mutum ne yana tahiya ya tsaya kalashin ice ya huta kawai ya ci gaba. To me kake da wannan duniya? Malam muna ta gina benaye. To in aka ce jihadi kai a benan ka zaka rinka tunani koko ka aje mota takwas cikin gida ka za a yi jihadi koko? Kullun tunaninka na holewa ne, Ba tunanin ɗaga kalma Allah ba. Shi yasa daga an ɗaga asusu masallatai mu sai kaga kadago ɗan 10 dala 20 sai su ce to ai shi Allah bai da renuwa. Haka ne, kai ma abin da ka samu daga gare shi ai ka kare da ko. A ba mu san kima wannan addinin ba. To wannan Yahudawa su ne suke tsoron mutuwa, su ne suke nesa nesa da mutuwa, ko ba haka nan ba ne ba? Kamar yadda Allah ya ba mu labari suratul Juma'a, qul ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya lillahi min dun nasi, ko mi Allah ya ce fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan bimadha bima qaddamat aydihim. Ba za su taɓa fatan mutuwa ba saboda sun san duniya kaɗai suka gina. Allah ya ce ya'lamuna zahiran min al-hayatid duniya, rayuwar duniya kaɗai suka sani, lahira fa Allah ya ce wa hum al-akhirati hum ghafilun. Dangance da lamarin lahira fa sun kasance rabkanannu, ba su san komi ba a cikin lamarin lahira. A su duniya ce, kamar yadda mu ma da dama daga cikin mu sun shigo cikin wannan fitina, sai dai Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Muna fahimta, Allah ya ƙara mana imani. To irin wannan bayanan da ake suna ƙara ma mutum kurai, suna ƙara sa mai ya sake tunawa fa nauye-nauyen da ke da kwai akan shi na wannan addini. Musulmi ku sani jihadi yana jiran ku. Annabi ya ce ba za ku hasa zama cikin ƙasƙanci ba matuƙar ba ku yi jihadi ba. Sheikh Salih Al-Fawzan ya ce shi jihadi yana nuna ƙarfi ne na musulunci. Yake cewa li anna sanam inna ma yakunu lil bahimati salima al-qawiyya. Me asana me yake cewa kice? To shi kuma kice ana samun shi ga dabba lahiyayya kuma mai ƙarfi. Dabba mai yunwa tana da kice? Ba ta da kice. Dabba ma lahiya tana da kice. Kai kalla da aka dawo, wani yaƙi ne aka dawo aka ce ai an yi galaba ma ka annan Muhammad sallam kaza kaza. Annabi aka ce ai ɗan tsiraru ne suka yi saura kafar suka ce bari mu je mu ida su. Annabi ya ce a zo a koma yaƙin nan, duk wanda ba a je yaƙin da shi ba kai ya dawo. Sahabbai suka ce haka za mu kama sahabi, an karya shi wancan, an goce wancan, an zubda mu wancan haƙori, wancan wuƙa ta shiga gaba da baya, amma za a kama shi fa a ɗora shi saman doki za a tayi ya jihadi. A matasa sai su rubo, ya Rasulullah an rubuta sunanmu mu tayi jihadi. Ko mu yanzu ko uwayenmu da kakanninmu na da su yi mu jarumta, yanzu daga an ce ɓarawo kowa ƙoƙarin jawo kowar shi yake, ko ba haka nan ba ne ba, bala'in ya ci wanda ya tarda. Amma da ha in an ce ɓarawo za ka ga mazajen kai ka ce ma ba kwana suke ba, kowa ya hito da makami ko. Amma yanzu wasu matan masu yi mazan jarumta, da aka ce ɓarawo sai ce leƙa ki gari. To malam, san duniya da tsoron mutuwa ya dabaibaye mana zuciyoyi. Allah ya tsare mu. To kun ga musulunci in ana jihadi yana nuna ƙarhin shi, muna fahimta ko? Sannan yana nuna cewa wa'ancan mutane ne masu kan gado, mutane ne wanda kan wannan addinin nasu. Ka kalla wani sarki ne wanda sahabi dan camurmuri ya je a fada shi yana caka mashi, ya ce kai ka sani in kai so kake ka rayu to mu da mutuwa da rayuwa wurin mu duk guda ne. Musulmi da mutuwa da rayuwa wurin shi duk guda ne. Kawai abu guda za ka rinka jin tsoro, ka ji kana son kana bala'i, kamar yadda wani matashi ce ya Rasulullah ina tsananin son in haɗu da Allah, amma ina tsoron zunubin da zan tardawa na laihikan da na aikata. Annabi ya ce ai duk wanda kaga Allah ya ma wannan to Allah sai ya bashi abin da ya ƙauna, kuma Allah sai ya kare shi daga abin da ya tsoro. Ana son mutuwa yanzu? A sai ‘yan kaɗan daga cikinmu. Muna fahimta. To jihadin wannan yana buƙata shiri, ba kawai haka nan ba daga ka riƙe wata wuƙa guda 70 ko wata bindiga guda 15 ka ce a ta yi jihadi, a dai ta yi shigantaka ko a ta yi tallar rai. Ana yi kal'ashin jagorancin musulunci, kuma in an shirya in za a jihadi sai manzo Allah ya miƙe ya ce wa yake shirye da ya taimaka ma addinin Allah, wa yake shirye da ya ba Allah bashi, ko ba haka nan ba? Allahu akbar. Sai su Usman da Abubakar su miƙe. Shi wa jihadin musulunci ka ba da rayuwarka kuma ka ba da dukiyarka. Abubakar ya tattaro dukiyar gidan shi kakkaf ya kawo, Umar ya ibo rabi, Usman duk in annabi ya miƙe sai ya ce ya Rasulullah, na ba da doki kaza da abincin dawakunan da abincin sojawan da makamman sojawan da abincin da sojawan za su bar ma iyalansu. Annabi ya miƙe, Usman ya miƙe, annabi ya miƙe, Usman ya miƙe. Annabi ya ce kai har sai da na ji nauyi, na san in zan tashi Usman shi ma zai tashi. Annabi ya ce kai Usman, daga yau duk zunubin da kai ba zai taɓa kai aikin alherin ka yawa ba. To ka gani kamar yadda na ce jiya, sai ka ji malaɗu wai an ce ana neman taimako a sayi mota. Da Allah ba abun kunya ba ne ba. Ko ba haka motar me? Motar ne an saye ta ƙauyuka ne fa za a zuwa ana wa'azi. Duk in kaga motocin wa'azi tsohin motoci ne, da wahala kaga sabbin motoci na zamani malam. Ko ba haka nan ba ne ba? A ce ana tahiya daga kalma Allah da su. To da Allah kai yanzu wannan wanda ba musulmi ba wani tasiri za ka gare shi? Ka je da mota an ce batiri ya lalace ko ta yi faci ko wani abu, sai an ɗauko mai gyara daga wani wuri ya zo ya yi gyara. Koko ba haka nan ba ne ba. Shi yasa wani wa'azi da aka yi nan aka haɗa kuɗi aka sayi Hilux, Abubakar Gere yake ce Hilux, ce Allahu Akbar, ya ce wannan da akwai ta zamanin Annabi da ita za a yaƙin Badar. Yanzu su ne dawakunan, su ne raƙumman. Daga an ce ana so a shiga ƙauyuka a yi jihadi, wani ya miƙe ce na ɗauki nauyin Helix guda 50 da lahiyarta ta tsawon shekara guda. Wallahi sai Allah ya ba shi abin da ya yi wanda ya ba da. Ai Allah ba maciyaci ba ne ba. Ko ba haka nan ba ne. Shi yasa ka ga masu kuɗinmu da dama suna cikin wahala, ba su ɗanɗana daɗin kuɗi ba. Shi yasa in yayi asara sai ya kasa kwana, ya kasa gane Allah ne ke ba da. Yana kallon in ya ɗauki jikka 10 ko jikka 100, kai da wahala ka ji ana neman taimako wani ya miki ya ba da miliyan guda. Sai yan kaɗan. Akwai masu yi yan kaɗan. Ko ba haka nan ba ne ba. Akwai masu yi amma sun yi karamci cikin mu. To wannan sahabban su ne Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Koko to su kaji abin da suka yi. Shi yasa Allah ji kan Mala Albani ce mu da'awar salafiya da muke muna yin da'awar salafiya ne ta gaskiya. Shi yasa kaga duk neman da muke miyya da mu sadaukar da shi kan wannan addini. Yace kana cikin gida sai a ce ana buƙatar makaranta ko ana buƙatar masallaci a wurin, sai ka ce ga gidana ni na hita na kama hanya. Allahu akbar, ka kama haya fa. Ce za a aiko ma wasu tsinannun tsohi daga ƙauye, a ce yayi zala sun ma asiri ne gidan kanka ba da ka mutu ka bar shi ai, ko ba haka nan ba ne ba. Je a gwada ma gida Abubakar da Umar, duk ba ya zama tarihi ba. Wallahi ka je ka ga unguwa guda har da ƙari Mala Albani Zariya duk ya saye ta kawai dan Allahu akbar. Kai yana shirin mutuwa yake ce ma ɗaliban shi gidan da yake ciki yana so ya yi takardu gidan shi kaɗai shi ma ya zama ba na ya ba ne na makarantar ne. Ai gidan ma kun ji fanta mai ce sai da aka matsa mai ko daga an mai magana gida sai ce shi fatan shi Allah ya bai aljanna, wannan gidan duniya ce haya ba kaskanci ba ne ba. Allahu akbar. Mu yanzu duk ka je ka ga makarantun miya suke, ko ba haka nan ba ne ba. Duk in ka ga wata makaranta ta addini sai ka ga wani tol ne ka tarda malamin yana ta zuwa, ko ba haka nan ba ne ba. Yaran duk sun shike, amma zo lakwaloli ka gani, koko ka zo shagunan mu ka gani, ka zo masallatayyan mu, duk tsohin tabarmi ne, duk tsohin tafuffuka ne ko. Shi yasa ka ga wanda zai zama sai ya make tafin shi ya zo. Amma da mun nuna kishin addini, dala nawa za mu haɗa mu sai tafin da kowa zai zauna ya sallah ya ji daɗi, ko ba haka nan ba ne ba. Saboda mi musulmi ba su da kishin addini, addini bai dame shi ba, sai ‘yan kaɗan. Su ma mata ba su da kishi sai na gidansu. Daga kaga tana adashi za ta sauya kayan ɗaki ne, za a decoration can, za a can. Lantana addini wa mi kika mishi? Ko mi ba ta yi ba. Ba ki koyi da su Khadija da su Aisha. A? Kuma yanzu wani iko Allah nan zamanin duk in kaga mota malam ta wuce tana tasbihi mace ce cikinta. Amma daga ka zo perish ko kasis kaga ana ta neman yadda giya taki. Da ka daga sai kaga wani boss ne ciki ko? A to ba su taimako addini matan nan sai ‘yan kaɗan wallahi, sai ‘yan kaɗan.
Ku tashi mata ku ba da dukiyoyinku ku ɗaga wannan addini. Shi yasa annabi da ya Isra'i ya dawo ya ce a tara mai mata ya musu wa'azi, ya ga mata sun yi yawa cikin wutar jahannama. Annabi ya ce ku yi sadaka ya ku mata. Wani sahabi da aya a taimaki addini ta zo, yana cikin gidan shi, nan gidan nan ne gonar shi take. Ya ce ya Rasulallah, duk duniya wannan gonar ita kaɗai na mallaka, iyalai na ciki suke. Ya ce ya Rasulallah, tunda dai an ce Allah yana neman ramce wai a taimaki addinin Allah, ya ce ya Rasulallah, wannan gidan gashi na baka ka ba Allah, ranar lahira Allah ya ba da aljanna. Ko da ya je ya ce ma matar shi to kewa ke yi shirin tattare kaya, aka yi? Ta ce na sai da gida. Gida? Ka sai da gida? Ce ya aka yi? Ce ciniki ne ni da Allah. Ai Allah cewa inna Allah ashtara, kalmar ishtara Allah ya amfani, Allah ya ce ya saye, me ya saye? Rayukan masu imani, ai anfusahum wa amwalihim. Allah ya saye rayukan mu da dukiyoyin mu. Allah mi zaka ba mu? Allah ya ce bi anna lahumul janna, ni kuma Allah zan ba su aljanna. Yace ya tace a masha Allah, kai mai gida wannan kasuwa ta yi kyau. A aba malam, bari a yi wa'azi, wa'azi, wa'azi. Kana da wata salula mai zafi ka ce ga ta, kana zuwa gida ka ce kewa ina sallah, ta ce wa'azi ya kai da malam, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai shi kai kamar sakarai daga wa'azi ka ba da salula. Ko ba haka da ba? A amma wani iko Allah, in wa'azi ya wa'azi, mu mun taba wani wa'azi malam wurin mata da aka yi wa'azi, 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 wallahi wata mace kayan ɗakinta ta ba da. Ka dai ga ko ba amsa ba imani ya motsa a lokaci. Wata mace ta ce tana da kare duk duniya shi ta mallaka, ta ba da a yi masallaci ko makaranta. Maza fa sai dai su ba 'yan kokowa. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka ji an ce ya ba ɗan kokowar gari kaza kare kaza, wanshi tana can tana kari da gari rogo in ta samu. Ko ba haka nan ba ne ba? To yan uwa, mu tashi mu taimaki wannan addini sai Allah ya taimake mu. Allah ya ce in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Har in kuka taimaki addinin Allah to Allah ya yi alƙawari zai taimake ku, kuma Allah zai tabbatar da digadigan ku akan wannan addini. Mu shirya domin taimakon wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya taimake mu. Da kai da ka ba da, da ni da ban ba da ba, duka dai abin da muka samu nan za mu bare shi. Ko ba haka nan ba ne ba? In gida 50 gare ka nan zaka bare shi. Ko kaga ana ta tada benaye, amma daga an sami hili sai kaga ana neman furoje ta Laraba su kawo zakka, mu maciya ta gare mu ba su iya gina mu masallaci. Koko ka je ƙauyukan muka ga a ce garin akwai wani yana da kare ya hi 50, yana da gida ya hi 30, wai sai furoje ta gina masallaci. Da Allah wannan yana da zuciya, me amfanin kuɗin shi? Duk ƙauyukan nan namu in ka shiga masallatai duk na furoje ne, makarantu duk na furoje ne, su masu kuɗin mu. Sai dai ta da benaye wanda za su haɗa su murƙushe su musu tuba ba. To wannan mala an ki gina masallaci amma ya magana jihadi. Koko? Sannan matasa ku tashi ku yi karatu, ku yi karatun addini, ku yi karatun zamani, sannan ku nemi kuɗi. Inda kaga ana neman taimakon addini, in baka da kodala kaga ana ginin masallaci ko makaranta, ka je ka sadaukar da wani lokaci kai ma ka yi fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa ma. Ko ba haka nan ba, kaga ana wanke tafi na masallaci ko kace tafin nan yayi dauɗa, ni dai ko kuɗin omo banda, amma da Allah mai hali ya siyo omo, mu mun sadaukar da kare mu za mu wankewa. Ko? To Allah ya shirye da mu. Malam bayanin nan baya da daɗi. Amma haka za a yi ta yi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya neme shi da ya gane sai ya gane. Allah ka ganar da mu baki ɗaya. Saura minti nawa? Saura minti 7. To in akwai tambayoyi, in babu kuma mu ida hadisin. Kenan sai mu tashi kan gabar da annan Muhammad sallam yake bayani kan halshi da kuma haɗarin halshi. Shi ma wani fitina ne wanda yake mai zaman kanshi. Na'am, inda aka ji mun yi kuskure ko kuma in akwai mai tambaya kenan sai a tunatar da mu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, yau gwamnati Ta sanar da mu, ta ce a yi mata, ta ce a yi azumi. Sai a yi addu'a, a yi azumi sai a yi addu'a. Wannan ya dace daga cikin aikin magabata.
Wai ya ce gwamnati ta sanar ta ce a yi azumi sai a yi addu'a ko? Wannan ya dace da shari'ar magabata, wannan fatawa sai an kai ta Association Islamic. Ko ba haka nan ba ne ba, daga can ta hito. Kenan aikin su ne, in ya dace da shari'ar magabata sun sani, in bai dace ba sun sani. Amma ni dai abin da na sani, ban san wasu daga cikin magabata ba wanda wannan shine shari'ar su, ni abin da na sani. Amma in aka kai musu su watakila suna da wasu dalilai da yasa suka yi haka, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kan kalawa ga kamar yana da kamar misali kuna da wata abun ga wata matsala, sai ku ce ku haɗu ku da su ko wata nafila ko wata ibada da ku yi addu'a Allah ya biya muku buƙata. Kamar dai kusan shi ne.
Eh to zai iya zama haka nan. Waye ce kamar yanzu kuna da wata matsala sai ku ce bari ku zo ku yi wata ibada dan Allah ya biya muku buƙatar ku, wannan ya saba mu shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi tawassuli ana yin shi ne da aiki wanda ya gabata, wanda kuma aka yi dan Allah, kuma shi Allah ya sani in an yi dan shi in ba a yi dan shi ba. Koko kamar yadda hadisan nan na Ar-Raqim, mutanen nan guda uku wanda suka shiga cikin kogo, muna fahimta ko? Kenan sai kamar yadda shekarun baya ko da aka ce wai mushanni su yi wani ministar azumi ko? Ai kaga ire-ire azumin nan duk wanda ya yi shi, shi da kanshi dai ya san me yayi. Yayi da yunwa banza. Kawai kai ma wani ƙato azumi wai da sunan wai ya cuta ma wai shi ministar ɗinka ne ko kaza, a'a. Shi Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Na haramta maka na zalunci kuma na sa zalunci tsakaninku haramun ne. Kuma ƙara annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainahu wa bainal lahi hijabun. Ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta saboda ba ta da shamaki tsakaninta da Allah subhanahu wa ta'ala. In dai zalunta ka aka yi ko kana Allah isa, Allah zai ce na isa kuma sai na kwatan ma haƙƙinka ko ma yaushe ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Amin ya hayya ya qayyum. Na'am, shikenan ko? To, abin da muka karanta na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya shiryar da mu shiriya na addinin musulunci, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta kuma ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ya Allah muna roƙonka dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta, ka san mu ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Ya Allah muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah ka kashe bid'a kuma ka shirye da masu yin ta. Ya Allah muna roƙonka ƙasar mu Niger ka zaunar da ita lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah duk inda wani yake wanda gurin shi shine ga ya za a ga an zub da jinin al'ummar musulmi a ko ina ma, muna fahimta. To Allah muna roƙonka in yana shirwa ka shiryar da shi, ka nuna mai cewa wannan ba daidai ba ne. In kuma bai shiriwa Allah kai ne ka hallakar da Adawa, kai ne ka hallakar da Samudawa, kai ne ka hallakar da Fir'auna. Ya Allah ba wani kahuri, ba wani ɗan iska ko ɗan tasha wanda zai gagare ka, ya Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Ya Allah mutumin nan kuma koda tare da mu yake in dai bai shiriwa Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Akwai yan uwa da dama da suke cewa suna buƙata addu'o'i, Allah ka san su, ka san buƙatar su, Allah ka ma hisa sanin buƙatar su, ya Allah ka biya mana buƙatocin mu da mu da su baki ɗaya. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. In ta mu mutuwa ta zo kuma Allah ka sa mu cika da imani. Akwai yan uwa da dama wanda suke ba su da lahiya, Allah ka san su, ka san larurorinsu, ya Allah ka yaye musu. Ya Allah akwai lalurorin da dama wanda likitocin ma sun gagare su, ya Allah kai ne kaɗai ka san menene, ya Allah ka yi musu maganin abin da ke damun su. Ya Allah ka shiryar da mu shiriya na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Ka gwada mana ƙarya kuma ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, kai ne mai azurtawa. Ya Allah, ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah, ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah, ka raba mu da tsiya da talauci. Ya Allah, ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.